بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Karfe, wanda muke kawo muku duk irin wannan rana da kuma irin wannan lokaci. Allah Ta'ala ya sa mu amfana da abubuwan da muke ji daga malamanmu waɗanda muke gayyatowa cikin waɗannan shirye-shirye namu na wannan gidan TV. To a yau ma muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da shi wannan shiri mai albarka wanda yake tattaunawa akan falaloli da kuma matsayi na Ahlul Baiti, wato iyalan gidan ma'aiki manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akramakallah, barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan masu kallon mu za su ji daɗin abin da za mu gabatar insha Allah. Allah kuma ya shige mana gaba.
Insha Allah. To insha Allah. To insha Allah za mu abin nan kafin mu zo mu ci gaba. Masu kallon mu, insha Allah za mu ɗan je kaɗan domin shiryawa da kuma fara shi wannan shiri, saboda haka ku saurare mu, za mu je mu dawo.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili mai albarka. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa ku zuwa ga malam domin fara wannan shiri mai albarka. A karamakalla, kafin a wancan rana da ta gabata, wancan sati, a wajen ƙarshe akwai alƙawarori da kuka yi wa masu kallo. To kafin alkawari ɗin akwai magana da kuke yi akan Ibn Hajar al-Asqalani, wanda yake magana cewa an tuhumi Ibn Taimiyya. Wato da yake kun yi magana akan Ibn Taimiyya akan wasu bayan falololi da kuka karanto mana da mukamai na albaiti, to kuma akwai abubuwa da ya faɗa akan waɗannan. To kun yi wa masu kallo alkawari cewa za mu kammala wannan, sannan kuma akwai wani alkawari ɗin shi ma na daban wanda bayan wannan insha Allah za mu roƙe ku da ku cika shi. Shi Ibn Hajar yana cewa an tuhumi Ibn Taimiyya da wasu abubuwa. To kun fara bayani a dunkula a wancan lokacin, to muna so yanzu idan zai yiwu a ƙara fito da abun fili a ji me ya faɗa akan su inkari da yake yi da kuma abubuwa wanda suka yi kama da haka.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda a satin da ya gabata muka faro bayani a cikin littafin Adurarul Kamina na Ibn Hajar al-Asqalani dangane da tuhumomi ko kuma me ya sanya wasu suka kira Ibn Taimiyya da mutumin da yake da mutum munafiki ko zindiki ko wani abu makamancin haka, Malam Anas. Kasantuwar wannan ya sanya mana cewa ya kamata mu buɗe maganai yadda masu kallo za su iya fahimtar shin Ibn Hajar al-Asqalani ko kuma waɗannan mutanen da suka kira Ibn Taimiyya da waɗannan sunayen, da gaske ne Ibn Taimiyya aikata waɗannan abubuwan ko bai aikata ba?
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, daga ciki har yanzu dai tunda muna cikin littafin, a cikin wannan littafi gashi Ad-Durarul Kamina Fi a'yanil mi'a athamina na Ibn Hajar al-Asqalani, kuma wanda a darul na ban san ko suna diba ba su haska sunan littafin har yanzu.
Yawa, aha.
Yawa, ya ce Ibn Hajar al-Asqalani ne ma'abocin littafin, sunan kuma littafin Ad-Durarul Kamina.
Kamina, na'am.
Yawa, to a cikin wannan littafi, Malam Anas, muka tsaya wancan satin muke magana. Wala Allah za mu so mu fara da wannan magana din, tun da tuhum abin nan maganganu ne yake cewa da waɗanda suka kira Ibn Taimiyya da cewa yayi kaza, yayi kaza, da waɗanda suke kiran Ibn sun sanya mashi suna kaza saboda dalili kaza.
Kaza, na'am.
Daga ciki abin da za mu fara da shi saboda girman abun da girman sha'ani shine al'amarin da ya shafi fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda Ibn Hajar al-Asqalani a cikin wannan shafi na 65 a cikin 154, inda yake magana cewa na'am, inda yake magana cewa akwai wannan abubuwan guda huɗu, ɗaya, biyu zuwa huɗu, wato ba za mu iya kira, ba za mu iya cewa tuhuma ba, amma in ma mun ambace shi da tuhuma kila, to za mu zo mu tabbatar shi
cewa ba iya tuhuma ce kaɗai
ba. Tuhuma ba ce. Shi Ibn Taymiyya ya faɗi ko bai Ko bai faɗi ba.
Ko bai faɗa ba. Na'am, da kyau.
Yake cewa daga cikin abin da mutane ke tuhuma Ibn Taymiyya shine yake cewa
Na'am.
Yake cewa a cikin wannan shi Ibn Hajar al-Asqalani a cikin shafi na 154, inda yake cewa, auzu billahi, yake cewa
Na'am.
Yake cewa fanasaba ila tajsimi wa raddahu ala man tawassala bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aw istighathahu.
Na'am.
Waɗannan mutanen sun tuhumi Ibn Taymiyya da daga ciki shine cewa ya ce
Na'am.
ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai yi ceto ba.
Shi Ibn Taymiyyah.
Shi Ibn Taymiyya ya kasanto manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai yi ceto ba, shi ya sanya wasu suka kira Ibn Taymiyya, maganganu ne biyu suka haɗu nan, Malam Anas. Na farko sun tuhume shi da zandaka. Saboda mi? Na ɗaya shine suke cewa zakara hadithun nuzul fa nazala ala munbari darajataini faqala kan nuzuli hadha.
Kan nuzuli haza.
Ibn Taymiyya a cikin wannan magana, waɗannan mutanen sun tuhume shi da cewa shi zindiki ne a lokacin da ya ce Allah subhanahu wata'ala yana saukowa, yana bisa wannan mimbarin nashi. Sai Ibn Taymiyya mimbari ne yake zanne sama, sai ya riƙa saukowa yana siffanta cewa wannan saukowar da yake yi haka Allah subhanahu wata'ala yake saukowa.
Shi Ibn Taymiyyah. Yake saukowa.
Daga sama ta bakwai Tunda ya yi imani Allah subhanahu wata'ala yana sama zuwa ƙasa kamar yadda yake saukowa, yake cewa har yami ya siffanta ya ce kanuzuli hadha fa nasaba ila tajsimi wa raddahu ala man tawassala bin nabi sallallahu alaihi wa sallam.
zuwa ƙasa.
Waɗannan dalilan guda biyu su ne suka tabbatar da cewa Ibn Taymiyya ya zama zindiki. Waɗannan malaman suka tabbatar saboda me?
Wato fita daga addini kenan shi.
Na farko fita daga addini. Duk wanda aka tuhuma da zindaka shi ne fita da addini.
Wato ya
Wannan shine kalmar da Wahabiyawa suke tuhuma Shi'a da ita, suna kiran 'yan Shi'a da cewa zindiƙai ne, wato waɗanda sun fita da addini ko waɗanda ma ba su da addini. Waɗannan mutanen sun tuhumi Ibn Taymiyya da cewa shi zindiki ne saboda manzon Allah ba zai yi ceto ba. Manzon Allah ba zai Waɗannan abubuwan guda biyu.
Wannan abubuwan guda biyu.
Kasantuwar wannan magana tana da muhimmancin gaske. Da gaske ne manzan Allah zai yi ceto ko manzan Allah ba zai yi ceto? Za mu dawo ga magana ɗaya bayan ɗaya, za mu riƙa ɗauko su. Waɗannan abubuwan za mu tabbatar ma mutane cewa irin tafiyar da Ibn Taymiyya ya yi da kuma yadda yake ƙoƙarin ko kuma mabiyan shi a wannan zamanin namu tun daga wancan lokacin suke har zuwa yanzu suke ta ƙoƙarin dole sai sun tabbatar mana da cewa mu 'yan Shi'a ko kuma mabiya Ali mu ne zindiƙai. Alhali ga Ibn Taymiyya wurare ɗari ɗaruruwa ya ambaci da manzan Allah, yana munana manzan Allah kan abubuwa daban.
Wato su Shi Ibn Taymiyya da yake abin da ya shafi falaloli na Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am.
To su waɗannan falaloli da'iman ko da wani lokaci za mu ji cewa idan an faɗi falaloli na Ahlul Baiti alaihi salam, to kuma za mu ga an kawo Ibn Taymiyya malam.
Haka.
To ni ina so ne ya zamanto cewa an ƙara yi wa masu kallonmu masu daraja bayani cewa me yasa mu mafi yawanci idan an kawo magana ta falalolin Ahlul Baiti kuma za a kawo maganganu na Ibn Taymiyya.
Haka.
Saboda kada a ga kowane lokaci abin yana ƙara ya zamanto kamar akwai wani alaƙa tsakanin kawo falalolinsu da kuma batun shi Ibn Taymiyya ɗin. To shine nake so in zai yi a ƙarewa masu kallo bayani cewa me yasa mu muke magana ko kuma idan mun faɗi falala ta Ahlul Baiti alaihi salam muke kawo magana ta Ibn Taymiyya.
Na'am, Malam Anas, wato waɗannan abubuwan saboda shi wani mutum ne wanda kamar mun sha faɗi cewa ya ɗauki gaba da Amirul Mu'minina, wanda gaba shi ita ta kai shi ga mahalaka.
Na'am. Na'am.
Za mu zo mu tabbatar shi yasa duk sanda aka faɗi yawa dole ne, saboda ni kuma su ne abin da waɗannan mutanen suke bisa hanya har zuwa yanzu a inda muke rayuwa ƙasashenmu na Afirka da inda suke a duk duniya.
Wato shi yasa duk sanda aka faɗi falalar shi sai kuma a kawo batun shi Ibn Taymiyya.
Za a ga ba wahabiyan mutum aikin shi kenan, duk inda fada'il ko khasa'is na Ali Amirul Mu'minin suke sai ya saukar da su, ya nuna ba wani abu ba ne.
Ba.
Amma yanzu muna nan magana ta ceton nan, wannan al-Mustadrak ala Sahihaini, mun sha ka kawo waɗannan abubuwa, amma ba matsala ba ne, saboda kowane lokaci kila ba san yana tafiya yana abin nan, wasu maganganun za su kawo magana baya.
Na'am. Gaskiya ne.
A cikin wannan littafi al-Mustadrak ala Sahihaini, ka fahimta, na al-Imam Hafiz an-Naisaburi, a cikin shi a mujalladi na 3 ga inda za mu, shin da gaske ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana ceto ko ba zai ceto ba?
Da kyau. Na'am. Na'am, da kyau.
Manzon Allah, mun sha kawo wannan hadisi kamar yadda magana, amma ba laifi ne mu sake kawo.
Eh, ƙwarai kuwa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabawa sun kasance suna neman ceto daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafin ya gangar jikin shi ta duro a wannan duniya.
Sallallahu alaihi wasallam. Zuwan shi ma kanshi.
Zuwan shi kafin gangar jikin shi ta zo wannan duniya, annabawa ba su gushe ba suna neman ceto daga manzon Allah tun kafin alkiyama ta zo. Wannan ina ya zo daga ciki a cikin wannan Almustadrak ala Sahihaini da nake magana shine a cikin inda aka ce istighfarin Adamu alaihi salam da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A nan Adama ya yi tuba, idan abin fassarar ta inganta haka, yawa ya yi wani abu a nan, wato Adamu ya nemi ceto, Allah ya yi mashi afuwa, yana kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ta inganta in batun cewa na'am.
Ya kamata mutane su fahimci me ake so a yi magana kan shi, kiman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ƙwarai da gaske.
A cikin wannan yake cewa lamma iftaraka Adama al-khati'ata qala, wannan abun nan, wannan yankin na abun nan, kila ba zan so in ce kuskuren Adamu ba. Lokacin da dai Adamu ya yi wannan al'amari a cikin inda ya kasance aljanna ɗin nan, ba waccan ita ma aljanna da ake tunanin dan Adam in ya shiga ba.
Aljanna.
Sai yake cewa ya rabbi as'aluka bi haqqi Muhammadin lamma gafarta li. Ya Allah subhanahu wata'ala, ina kamun kafa, ina neman ceto da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kamun kafa da shi. Faƙala Allahu subhanahu wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya Adam, wa kaifa arabta Muhammadan wa lam akhluquhu? Ya aka kasan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alhali ni ban halice shi ba?
Alaihi wasallam.
Sai annabi Adam yake cewa ya rabbi li annaka lamma khalaqtani biyadika wa nafakhta fiyya min ruhika rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawa'im al'arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na'am.
Zuwa nan Adamu yake cewa Allah subhanahu wataala ya cewa ya kake neman ceto ta hannun manzon Allah ya Adamu da Muhammad alhali ban halicce shi ba? Annabi Adamu yake cewa saboda ya Allah ta'ala, lokacin da ka halicce ni Kana halitta ta sai ya kasance ina ɗaga kai sai na ga a al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Mm. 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 Muhammadu Rasulullah. Mm.
Saboda haka sai dole in kamun kafa da Muhammadu.
Mm. Wato ya ga Allah Ta'ala ya haɗa sunan shi da kuma sunan na.
Ya ga shi nan shi. Me yake cewa?
Mm.
Fa'alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahabbal khalqi ilaika.
Mm. Mm. Masha Allah.
Sai na san cewa ya Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka taɓa gwama sunanka da sunan wani ba sai wanda yake mafi soyuwa a wurinka a cikin halittocinka.
Mm. Mm. Mm.
Faƙala Allah sadakta ya Adamu innahu la ahabbul khalqi ilayya ud'uni bi haqqihi.
Mm. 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 Masha Allah.
Tabbas Adamu, tabbas Adamu kai gaskiya, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Hadithul qudusi ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Yake cewa kai gaskiya ya Adamu.
Mm.
Saboda mi? Saboda cewa da ba dan Adamu ba, a'a, innahu la habbul khalqi ilayya, shine mafifici ko mafi soyuwa a wurina ya Adam.
Mm. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kama kafa da shi zuwa gare ni.
Mm. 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 Masha Allah.
Da manzon Allah, inji Allah subhanahu wataala.
Mm. Yake cewa Annabi Adamu.
Allah ke ce ma Annabi Adamu
Mm.
ku kama kafa da shi zuwa gare ni.
Mm.
Ud'uni bi haqqihi faqad arabtu laka walaula Muhammadun lama khalaqtuka.
Mm.
Ka sani cewa ya Adam, da ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, da ban halicce ka ba.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
Da ba dan wannan Muhammad din ba ya Adam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kwata kwata da ban halicce ka ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. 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 Masha Allah.
Wannan a cikin
Wannan a cikin Al-Mustadrak Mm.
al-Mustadrak ala sahihaini.
Mm.
Sannan kuma wannan ta ɓangaren ceto kenan.
Mm.
Ta ɓangare na biyu, wannan ya nuna cewa Ibn Taimiyya da dukkan wanda yake bisa hanya ta Ibn Taimiyya, idan ka ji ya ce maka manzan Allah bai isa ka kama kafa da shi ba, daga Ibn Taimiyya ya ɗauko.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Wato kafin shi babu wannan
Kafin shi babu wannan tunani.
wanda zai zo ya jur'a ya ce mm.
Saboda mi? Saboda Ibn Taimiyya yana bisa hanya da layi ne na Banu Umayya.
Mm.
Dukkan abin da zai nuna maka wane ne ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Banu Umayya suna ƙoƙarin su ragargaza shi.
Mm. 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 Na'am.
Sun yi ƙoƙarin su ragargaza shi, Allah ta'ala bai ba su dama ba.
Mm. Kyau.
Wannan kenan ta wannan janibi.
Mm. Mm.
Sannan kuma yake cewa wa minhum man yansibuhu ila an-nifaqi liqawlihi fi Ali.
Mm.
Daga ciki kuma akwai waɗanda suke tuhuma Ibn Taymiyya da cewa shi munafiki ne a maganar da ya ma Ali.
Mhm. Mm.
Waɗannan maganganu ne Malam Anas wanda Ibn Taymiyya ya ma Imam Ali alaihi salam.
Ya Imam Ali alayhi salam. Mm. Mm. Mm.
Maganganu ne ga sanan marasa kan gado, marasa jin daɗi, wanda suke zagi yake ba mabiyan shi lasisi na zagin Imam Ali alaihi salam.
Mhm. Mm. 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 Imam Ali. Mm. Subhanallah.
Zagi na fitar shari'a da kuma rishin mi, tunda dama ai ya ce bai yadda da ba su yadda, bai yadda da imanin Imam Ali alaihi salam ba.
Mm. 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 Mm.
Wannan minhaj ne.
Mm.
Na'am. A cikin minhajus sunna gashi, ban san ko masu kamera za su nuna ba.
Mm. Mm.
Minhajus sunna ne,
Mm.
Minhajus sunna sunnatun nabawiyya, mujalladi na biyu, fi naqd kalami shi'a
Mm. Annabawi. Mm. Mm.
al-qadariyya libn Taymiyya, at-tahqiq ad-doktor Muhammad Rashad Salim.
Mm.
Kaga kenan zai yiwu za a iya samun tahqiqi wanda ba wannan ba.
Mm.
To amma ni ina magana mi kan wannan tahqiqi wannan Doktor Muhammad Rashad Salim yayi,
Mm. Mm. Rashad Salim. Mm. Mm.
wanda kuma aka buga shi a shekara ta 1991 miladi kenan, wanda ya daidai da hijira shekara ta 1411 a cikin a Madina da a Makka kenan.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
A cikin wannan shafi na 60, Malam Anas,
Mhm.
me Ibn Taymiyya yake magana can?
Mm.
A nan Ban san rubutun ko zai fito ba yadda ya kamata. Zan so a ce rubutun na ya fito yadda ya kamata.
Eh, insha Allah. Na'am.
Yake cewa fa in jaza rafidi ay ya kula.
Mhm. Mhm.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Rafidi a nan yana nufin dan Shi'a.
Ɗan Shi'a, na'am.
Idan dan Shi'a ya ce inna hadha kana ɗaliba lil mali war riyasa.
Mm. Mm. Mhm.
Me yake cewa Ibn Taymiyya?
Mm.
Inna hadha in hadha kana ɗalibani ɗaliba lil mali war riyasa.
Mm. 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 Mhm.
Wato Abubakar da Umar.
Mm.
Idan ɗan Shi'a ya ce da Abubakar da Umar sun kasance suna neman, waɗannan mutane sun kasance mutane ne masu neman dukiya da shugaba, mal war riyasa, masu neman dukiya ne su.
Mm. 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 Riyasa. Mm. Mm. War riyasa. Mhm. Mhm.
Sai ce amkanan nasibi ay yaqula kana Ali zaliman.
Mm.
Kaga ƙari?
Mm.
Kana Ali zaliman ɗaliban lil mali war riyasa qatilu alal wilayati hatta qatala al muslimina ba'dhum ba'd wa lam yuqatil kafiran wa lam yahsul lil muslimina fi muddati wilayatihi illa sharrin wa fitnatin fi dinihim wa dunyahum.
Mm. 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 La hawla wala quwwata.
Mutlaqan ibn na farko abin da ya kamata mutane su fahimta, Ibn Taymiyya ya yadda shi nasibi ne.
Mm. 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 Mm.
Menene nasibi?
Mm.
Duk mutumin da aka danganta shi da kiyayya zuwa ga Ahlul Bait nubuwa
Mm. Mm.
shine nasibi.
Mm.
Sai ya ce mi idan ɗan Shi'a ya zo ya ce Abubakar da Umar da Usman sun kasance suna neman mulki ne da kuma dukiya, to ya halasta nasibi ya ce Ali, a'udhu billahi, azzali.
Mm. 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 Mm.
Kaga dan shi bai ma cewa idan dan shi ya ce Abubakar da Umar azzalimai ba, kawai suna neman dukiya da mulki.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan dan Shi'a ya ce, inda zai ce, to ya halasta ma banasibi ya ce kana Ali zaliman ɗaliban lilmali, zaliman ɗaya, ɗaliban lilmali war riyasa, kuma an kashe lokacin mulkin shi har ya gama mulkin shi Imam Ali alaihi salam bai kawo mu addini komi ba illa fitina da sharri.
Mm. Mm. Inda zai ce. Mm. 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 La hawla wala quwwata.
Yanzu wannan ba zagin khalifa na huɗu bane a tunaninku da kuka yadda ku da kuka yi imani da cewa Imam Ali khalifa ne na huɗu?
Mm. Ai wannan yawa. Mm. Mm. Mm.
Yanzu wannan ba zagin Ali bane? Yanzu Malam Anas, abun Allah ya sawaƙe kasantuwan ni na zo na zagi Allah subhanahu wata'ala,
Mm.
ko kuma na zo na misali in zo in zagi wani wanda kake so, sai ka buɗe baki ka zagi Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mm. Na. Subhanallah.
Yanzu ni a matsayina misali na musulmi, idan na zo na zagi wani daga cikin malaman addinin musulunci ko wani shugaba ko wani abu, sai ya halasta maka ka zagi sahabin manzon Allah misali.
Mm. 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 Misali ba.
To nan wa
Ballantana ma abin da ya faɗa ɗin.
Ibn Taymiyya ijaza mutlaka yake badawa ga sahabban shi, ga nasibai waɗanda ke bisa ƴan uwan shi mabiya wannan muguwar turbai,
Mm. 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 'Yan uwan shi mabiya makaranta. Mm. Mm.
cewa su zagi Ali.
Mm.
Sannan Ali ya haddasa yaƙi wanda aka riƙe kashe sahabbai suka riƙe kashe junansu, shi ya haddasa, kuma bai taɓa yaƙa kafiri ko ƙwara guda ba.
Mm. Wato shi ya haddasa ma yaƙin ma. Ba zai iya cewa Mu'awiya ne ya haddasa shi ba.
Ba zai ce ba, ba zai ce ba, saboda ai Muawiya ai su bisa tahiyar su ne, ai ra'ayin su ne.
Mm. Haka ne. Kai.
A cikin Minhajin Sunna a shafi na 60, a cikin shafi na 62 yake cewa, a cikin shafi na 62, Malam Anas, Minhajin Sunna dai a cikin wannan mujalladin na biyu yake cewa fa in ihtajju bima tawatara min islamihi wa hijratihi wa jihadihi faqad tawatara dhalika an haula.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mhm.
Wato idan dan Shi'a ya ce waɗancan mutanen ba musulmai bane, to Ali ma ka ce Nasibi ya ce Ali ba musulmi bane.
Mm. Mm. Mm.
Sannan in dai musuluncin Ali ya tabbata kamar yadda wancan magana yayi kan Imam Husaini da Yazidu, sai yake cewa to nan in dai musuluncin waɗannan mutanen, in dai ɗan Shi'a ya ce musuluncin Ali ya tabbata, to waɗannan mutanen ma dole musuluncin su ya tabbata.
Mm. Mm. Mm.
Bal tawatar islamin Muawiya wa Yazid wa khulafa Bani Umayya wa Bani Abbas.
Mm. Mm.
Kai ba ma haka ba, ya tabbata cewa khalifofi na Banu Umayya da Banu Abbas Su ma musuluncin su dole ya tabbata.
Mm. Mm.
Daga cikin khalifofin Banu Umayya akwai wa Marwan ko?
Ƙwarai kuwa.
Akwai Marwan ko babu?
Bin Hakam ba.
To za ka gani, Malam Anas. Marwan bin Hakam ɗin nan
Daga cikin kalifofin Bani Umayya.
Daga cikin khalifofin Banu Umayya. Ina na ajiye shi kuma littafin ko ya ruga? Ga nan.
To.
Wannan Marwan bin Hakam a cikin wannan littafin, gashi, Annabiyul A'azam. Wannan.
Annabiyul A'zam.
Annabiyul A'azam, Malam Anas. Kana ganin shi ko?
Ina ganin shi.
A cikin wannan littafin za ka ji abin nan. Wane ne Marwan?
Wanda shi Ibn Taymiyya yake cewa musuluncin ya mutawatiri ne.
Wanda Ibn Taymiyya yake cewa musuluncin shi ya tabbata. In dai har sai za ka tabbatar da musuluncin Ali, sai ka tabbatar da musuluncin waɗannan mutanen.
Ali, to za ka
Ka tabbatar da musuluncin khalifofi guda uku, sannan da khalifofin Banu Umayya da khalifofin Banu Abbas. Daga cikin khalifofin Banu Umayya akwai Muawiya, akwai Uthman, akwai Yazidu, su Marwan bin Hakam, su Hajjaj bin Yusuf, har zuwa Umar bin Abdulaziz. A nan inda yake magana nan a cikin wannan littafin ya ce Marwan wa ma Marwan.
To shi malam, littafin ba dan yi ishara zuwa gare shi ba.
Eh, na faɗi abin nan.
An dai faɗi sunan shi kawai.
Ya ce min Kitabil Gadir lil Allama Sheikh Abdul Hussein Ahmad Amini aka tsatsakuro aka yi rubuta littafin.
Na'am, to da kyau, na'am, da kyau.
Ko?
Shafi na nawa?
Mu'assasatul Mirasun Nabawi. A cikin wannan littafin a shafi na 248, Malam Anas, yake cewa ma sahha min la'anin Rasulillahi sallallahu ma sahha man la'ana Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala abihi wa ala man yakhruju min sulbihi wa ya'ti ma sahha min qawli Aisha li Marwan. To ga yana abin da zai kawo. Yake cewa daga abin da ya zo ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na la'anar uban Marwana shi kanshi da shi kanshi Marwana da kuma duk abin da zai fito daga tsatsan shi.
‘Ya'yansu da jikokinsu.
Ƴaƴan duk zuri'arsu, manzon Allah ya la'ance su. Yake cewa Aisha ta ce ma saha min qauli Aisha li Marwan. Yake cewa Aisha take ce mai la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam abaka fa anta fidadu min la'anatullah. Wato abin nan magana ce ta hada shi da Aisha. Sai Aisha ta ce shi Marwan.
Shi Marwan,
Sai Aisha ta ce mai ka sani cewa manzon Allah ya la'anci, ko in ce ya sani cewa shi Marwan, manzon Allah ya la'anci uban shi kuma a lokacin da shi yake cikin yanki na wannan la'anin, in ji Aisha.
In ji Nana Aisha.
Yake cewa kuma wa akhraja al-Hakim fil Mustadrak, a cikin Mustadrak a juz'i na 4, yake cewa a shafi na 479, Mala Anas, yake cewa hadisi na 800 oi, 8474 da 77, yake cewa daga an samu hanan min tariq Abdurrahman bin Auf wa sahahahu annahu qala kana la yulad li ahadin bil Madinati walau illa utiya bihi ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fada'alahu. Yace a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Malam Azan, wannan abun akwai hadari, iyaka hadari kan wannan magana da za mu ji daga manzon Allah. Yake cewa daga Abdurrahman bin Auf, yake cewa a Madina ba a taɓa haihuwa wani yaro ba a cikin al'ummar musulmi ba a kawo shi a nemi tabarrukin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Tabarruki.
Masha Allah.
Sai yake cewa fa adkhala alaihi Marwan bin al-Hakam fa qala huwa al-Wazag ibn al-Wazag al-mal'un ibn al-mal'un. A cikin al-Mustadrak ala Sahih ya ce shi tsaka ne.
Shi Marwan.
Wannan Marwan ɗin tsaka ne dan tsaka.
Sanda aka haife shi da aka kawo
Sanda aka kaye shi, da aka haife shi aka kawo shi gaban manzon Allah ya sa mai albarka, manzon Allah ya ƙara Tabbatar da la'anar da ya yi uban Marwana da kuma Marwan ɗin. Ya ce wannan tsaka ne kuma ɗan tsaka, mal'un ibn al-mal'un, la'antacce ɗan ɗan la'antacce.
Saboda manzon Allah ya san me za su aikata.
Saboda manzon Allah ya san me za su aikata. Amma abinda Ibn Taymiyyah yake magana cewa wannan mul'unin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wai shi ma yana cikin khalifofin manzon Allah da manzon Allah ya magana kansu. Yana cikin khalifofin manzon Allah. Khalifofin manzon Allah.
Subhanallah.
Shine wancan mutumin sati 2 da suka wuce ko 'yan kwanakin nan da suka wuce, wani mutum a Rigasa, wani ɗan Izala da ya dawo kwanan nan, yake cewa wai Marwan shi ma ya ƙara nana ta wannan, wai ba duk duniya ba ɗan shi'an da zai ansa maka cewa wai 'yan Shi'a suna kawo shubha ta cewa wai manzon Allah ya ce, ruwaya ta zo a cikin Muslim, manzon Allah ya ce khalifofi na guda 12 ne, wai 'yan Shi'a suna kawo su guda 12, amma 'yan suna ba su iya kawa. Wai shine zanna ba kunya ba tsoron Allah Ya lissafo su Daga ciki hadda Marwan bin
ya lissafo. Hadda Marwan. Masha Allah. To insha Allah malam, za mu dan je mu dawo domin ci gaba da abin da muke.
A lokaci yayi, Malam
Eh, ai to da yake kuna cikin littafi ne malam. A masu kallon mu, insha Allah a kasance da mu bayan dan wannan hutu da za mu je na gajeren zango mu dawo.
Jikan Fatima, gaida kai nake yi ya Hassan Askari.
Jikan Fatima, gaida kai nake yi ya Hassan Askari.
Da sunan Allahu mai girma mai ɗaukaka.
Askari.
Nake faro dukan lamari bare kuma baituka.
Askari.
Na gode maka.